Kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani, Sarkin Dawaki Mai Tuta kenan da tawagarsa a wannan lokaci yake wucewa a wannan rana ta Alhamis, wacce ta kasance 2 ga watan Shawwal na shekara 1445 bayan hijira, wanda kuma ya daidai da 11 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya, da ake gudanar da hawan Daushe kamar yadda aka saba duk lokacin da ake gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah da kuma babbar sallah a dukkanin wato bayan azumi da kuma lokacin babbar sallah.
Wallahi kamata mu
To, kamar da yadda kuke gani, wato a yau a wannan waje an gudanar da shirye-shirye na musamman domin tabbatar da cewa an yi wannan hawa cikin lafiya da kuma ƙoshin lafiya ba tare da an samu wani tasgaro ko kuma wato zubar da jini ba. To dai jami'an tsaro da suka hada da jami'an tsaro na farin kaya da kuma masu sanye da uniform, 'yan sanda, civil defense, vigilante, har da sojoji, dukkaninsu sun hallara a wannan waje domin ba da tsaro wajen tabbatar da tuni sun riga sun ba da wato tsaro a wannan waje domin tabbatar da cewa komai ya tafi yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani, tuni dai gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da tawagarsa, kwamishinoni da masu bashi shawara da kuma wato managing directors da executive secretaries na wato ma'aikatu daban-daban suka samu damar shigowa wannan waje, kuma suna wajen manyan baki da suke zaune. Wanda kuma a wannan farfajiya, kamar yadda kuke gani, shiri aka yi wanda za a tabbatar da cewa wannan hawa wato ba a buge wani ba ko an yi wani rauni ba, wanda aka ƙawata wannan waje, wanda duk hawa da ake yi dai, musamman irin wannan hawa na Daushe, akan samu cikar al'umma a wannan waje, akan samu tasgaro na cunkushewa, wanda kuma a wannan rana, kamar yadda kuke gani, abin ya bambanta, wanda an tsaftace shi, an tabbatar da cewa wannan waje an killace shi, ba kowa ne yake da hurumin shigowa ba in dai ba wani aiki za ka yi ba ko kuma hawa za ka yi a wannan waje ba. Wanda da kuke gani, tawagar Matawallen Kano kenan, ita ce take giftawa a wannan waje da makarabansa, kamar yadda kuke ganin giftawarsu, su ma sanye da kaya kamar yadda kuke gani, ruwan toka da kuma fari, ratsa-ratsin fari, kamar yadda kuke gani, da dawakansu su ma suke giftawa. Matawallen Kano kenan, wanda shi ma ya kura wanka na kura daka kamar yadda aka saba yi a duk shekara. Kowa kan yi wani wanka ne wanda zai burge al'umma a jinjina musu a duk lokacin da suka zo wucewa. To, Matawallen Kano, kamar yadda kuke gani, gashi nan shine yake giftawa a wannan lokaci, kamar yadda nake nuna muku. Mita 98.5 Nasara Rediyo, amma da talaka. Masu kallon mu da sauraron mu, muke kawo muku yadda take kasancewa kai tsaye daga nan hawan Daushe da ake gudanarwa a wannan ranar Idin Sallah Karama a wannan lokaci. Kamar kuma za ku iya sauraron mu a tashar mu ta mita 98.5 Nasara Rediyo. Ga tawagar Talban Kano ita ma da za ta wuce a wannan lokaci a halin yanzu, kamar yadda kuke ganin su, su ma sun yi wankan su na kura a daka domin su ma su fito a wannan hawa da ake yi a wannan rana na wannan Daushe. To, ga Matawallen Talban Kano nan ya wuce tawagarsa a wannan lokaci. A bayansa kuma na gano Sarkin Ban Kano shi ma, wanda tuni tawagarsa suka taho za su wuce su ma a wannan lokaci, kamar yadda su ma kuka gani a halin yanzu, riƙe da tuta tasu gifta.
Sarkin Ban Kano kenan ya gifta a wannan waje tare da tawagarsa. Tawaga ta da take biyo Sarkin Ban Kano ita ce tawagar Jakadan Kano, kamar yadda shi ma za ku gan shi ya taho tare da rukunin wato ayarinsa a wannan lokaci, shi ma cike da sanya kyawawan kaya da tsari wanda ke ganin cewa hakan shine ya burge shi. Shi ne ba wanda zai fita kula mana ba. To wannan kuma rukuni ne na ayarin Ɗan Masanin Kano wanda suke giftawa a wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ganin su, ayarin su kenan, Ɗan Masanin Kano da ke wucewa, wanda tuni aka wuce da tutarsa da suke ɗauke da wato lamba na 22. Kuma ga Ɗan Masanin Kano yana giftawa a wannan lokaci tare da ayarinsa, wanda wani ya tsaya a gabansa yake mishi addu'a a wannan lokaci kamar yadda kuke gani. Kuma tuni tawaga ayarin ta ci gaba da wucewa. To bayan tawagar Ɗan Masanin Kano, ga wakilin Makama, wato Gado da Masu na Kano, shi ma wanda yake wucewa a wannan lokaci, wanda kuma ayarinsa ne suka fara giftawa a gaba kafin daga bisani shi kuma yana bayan su, wanda shi ma kamar yadda kuke gani sun sanya wato kaya wani nau'i ruwan toka da kuma kuɗi na fari wanda sai gifta a wannan lokaci. Tawagar kenan kamar da kuke ganin sa a halin yanzu. Wato masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kamar yadda nake bayyana muku, za ku iya kunna akwatin rediyon ku domin kasancewa da wakilan mu Aisha Abubakar Alfindiki da Abubakar Sadiq Suleiman da kuma Rabi'atu Ina domin jin yadda take kasancewa. Haka kuma za ku iya sauraron mu a ko'ina kuke a faɗin duniya ta intanet akan www.nasaramedia.com.ng, ko kuma ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi namu na Facebook domin ganin yadda wannan hawa yake kasancewa cike da annashuwa da kuma inganta tsaro da aka yi a wannan rana domin tabbatar da cewa komai ya tafi yadda ya kamata. To a wannan lokaci dai wakilin Durbin Kano wanda tutar shi take riƙe da wato lamba 26 shine yake gifta a wannan lokaci kamar yadda kuke gani yake wucewa, shi ma dai ban sha'awa da wasu wato shiga da kawa da aka yi a wannan lokaci.
Ɗin Kano kenan ya gifta a wannan lokaci tare da ayarin tawagarsa, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. A bayansa kuma Falakin Kano shine wanda zai gifta a wannan lokaci, kamar yadda masu kallon mu kuke gani, tare da ayarinsa shi ma wanda suka taho sanye da ruwan toka, riga da kuma wato ratsin fari. Wasu sun sanya farin malin, wasu kuma sun sanya wato ruwan toka duhu a wannan lokaci, Falakin Kano.
Eh, ka san kowanne Falakin Kano.
To, Falakin Kano kenan yake giftawa a wannan lokaci.
Wato fa Nasiru, ya kamata ka ba masu saurare to ka ba da tarihin Falakin Kano. Ai kalma ce ta Turanci, file keeper. Shi ne Bahaushe da bai iya ce file keeper ba, sai ya ce falaki.
Wakilin Madakin Kano shi ne ke giftawa yanzu tare da ayarin tawagarsa, masu kallo. Ibrahim Sarki Yola da tawagarsa.
Wannan wakilin yana ciki ba da fara ya mana gaisuwa wani madaki. Madakin Kano, yanzu za ka ga zuriyar Yolawa, yanzu za ka ga zuriyar Yolawa na wucewa. Fulanin Yola kenan. Suna daga cikin Fulanin da suka yi jihadi a kan suka tabbatar da tutar Shehu Usmanu da Magajin garin Kano. Nasiru Inuwa Maka. To daga wani daga wata. This is the certificate of Magajin garin Kano. He is from Genawa Clan.
To wannan kuma tawagar Ma'ajin Kano kenan, masu kallon mu, ita ce take giftawa a wannan lokaci shi ma tare da ayarinsa, yayin da ɗan goruban Kano yake biye masa baya a shi ma wanda zai gifta. Kuma ga shi nan kamar yadda kuke ganin shi, shi ma giftawar tashi kenan da zai yi. Wannan kuma tawagar ayarin 'yan ɗakan Kano, shi ma ya riga ya shigo wannan fili wanda zai gifta a halin yanzu. Banza, banza, banza. Kai ne banza, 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 banza. Ban taɓa jin ko shi gaba.
Zan ba wa da Allah na hawan Nasara, na san dai.
Ban san hanyar ma da ake neman pass ba. Ai ticket ɗin nan shi ne pass ɗin, ni ban taɓa sanin wani pass da ake.
A irin masu shiga ba ni ba.
Ni ban san wannan ba, duk wanda yake so shiga, shiga da wuri.
Ke suna bari.
In ka tafi da wuri shi kenan. Ka kanka kana ɗan jarida, in baka je da wuri ba za ka. To wannan da kuke gani, masu kallon mu, a tawagar ɗan adalan Kano wacce ta take giftawa a wannan lokaci a wannan hawa na Daushe da ake yi a wannan lokaci kai tsaye a nan fadar, a nan Ƙofar Kudu daura da asibitin Hasiya Bayero, wanda aka saba yi duk ƙaramar sallah da kuma babbar sallah. Haka kuma wakilin Magayakin Kano shi ma gashi nan da ayarin tawagarsa wanda za su gifta a wannan lokaci. Kuma kamar yadda na sanar da kuma sauraro, za ku iya kunna akwatin rediyon ku, ku kamo mita 98.5 FM Nasara Rediyo Amanar Talaka domin sauraron yadda wannan hawa yake kasancewa tare da abokan aikin Aisha Abubakar Alfandiki da Abubakar Sa'id Suleiman su kawo muku yadda take kasancewa. Kuma ko ina kuke a faɗin duniya, za ku iya kunnawa ku saurare mu a www.nasararadio.com.ng ko kuma ku ci gaba da bibiyar mu a nan shafinmu na Facebook. Mu kuma za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa. Kawo mun gabatar da gwamna.
Ka cika nan shi ma yana gaida mai girma gwamnan jihar Kano.
Cewa za ku je to.
Abba Kabiru Yusuf.
Cewa za ku ɓangaren
Suka yi haka nan suna so ku ga kyan wajen. Kun ga da
Tawagan Marafan Kano kenan ita ma ta gifta a wannan lokaci, masu kallon mu, kamar yadda kuka ga giftawarsu. To ga kuma tawagar Kaigaman Kano ita ma tana giftawa a wannan lokaci. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a wannan shekara dai an samu sauyi da kuma sauyin tsare-tsare ta ɓangaren gudanar da hawan Daushe, kamar yadda Aka saba a duk shekara, wanda a wannan shekara aka gudanar da wani tsari, tsarin da ya ba da damar wajen tafiyar da hawan ba tare da an samu tasgaro da wata matsala ba. Kamar yadda aka saba duk shekara, za ka zo ka da wannan fili cike yake da al'umma gabanin a fara gudanar da wannan hawa, wanda a wannan lokaci kuma aka sanya wani tsare-tsare saboda tabbatar da ingancin tsaro, cewa an yi lafiya an gama lafiya. Aka gudanar da tsari na jibge jami'an tsaro domin su sanya ido wajen cewa ba a samu wani tasgaro da tarnaƙi a wannan hawa ba. Aikin da ya da shan ruwa. Ya shiga. Mutanen da suna gyara libidi ba san to ya na ga sun gifta kuwa. Ok, zagaya za su yi kenan, sai ko su fita sarki kuma.
Ya wuce ta gaban mai girma, wato bayan tawagarsa na ganin tana tafi tafi. To yanzu wai in ba Kano ba, a duba ba ta illa tsarin al'ada a shekarar ta ba kima. Jama'a na tsakiyar na muna sake gaya muku wajen cikin
Yana da
Yana babban ɗaki.
To tafi tafi dai masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a wannan lokaci, da alamun cewa Martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero na dab da karasuwa, domin tuni na ga ɗan libidi sun karaso wannan waje wanda suka gyara waje, suke jiran karaso mai martaba sarki, wanda tun haka muka iski labarin cewa yana babban ɗaki. Su kansu 'yan kibau da fadawa suna tsaye a wannan bakin ƙofa kamar da kuke hango su, jiran su na karasowar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero. Tawagar Wazirin Kano nan. Alaikum salam. Ya garin, ya lamura? Yanzu na kiran ki, muna cikin gudu baya da za a yi daga lokacin nan. Ya ake ciki? A sai dare. Eh, muna hawan Daushe yanzu haka. Ba ku je can inda za ku je ba? To, in na taso ne zan biyo ta nan sai gida. A ba wani yawo gida. In goben ƙarfe nawa za su tafi Lambata? To ki tambaye su ki ji ƙarfe nawa ne. Tunda goben ne yi. Bari ma yi wannan magana. Kawai ki tambaye su ƙarfe nawa za ku tafi. Yanzu dai ki ce yanzu ina aiki ba kawai kiran ki kuna ina kiran ki ne. Bye bye. Kai, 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 zo nan.
Jaburu.
Zo nan. Ɗauki mu.
Zan ma ba da abu nake yi ba. Yanzu nan zan ma abu zan ɗauko, yanzu nan zan ma.
Umarni nake baka ba wai.
Za a yi ba Jaburu.
Ɗauke ni hoto.
Kai dai ci gaba da haska mu.
Wannan kanin ka ne na haka.
Wansa ne.
Eh? A'a. Kanin shi na haka. In wanne zan ce wanne.
Na ita wani ɗaki da ku.
Kana bayanin wai waye wai ya zo tare da gwamna, ya sa fararen kaya da
Eh, ga wasu ba.
Wazirin Kano.
Bishop kaɗai ta gani. Shi ma to da akwai ga ita ga Jana mata tana buƙatar
Ya jagoranci.
Eh ma a wasu ya ba hakimai ne.
Su za su iya sarauta ne.
Sarauta da ni kuma sai aiki.
Wato Abba Kabir Yusuf ya zo tare da su, wato kuma wakilin Nasara, wato Nasara Rediyo a gidan gwamnatin Kano, wato Jabir Allan Abba. Jabir Allan Abba, masu sauraro suna sauraron ka a daidai wannan lokaci, me za ka iya bayyana musu abin da yake faruwa a wannan fili?
To fatan alkhairi masu sauraro, da fatan kuna ci gaba da jin
Amin! Amin! Bugo nan Allah, bugo! Banga zan yi, bugo, gafara. Eh, gafara mana!
Sauri.
Kamar yadda al'ada take, gwamna hawa.
Ka sani shi Wazirin Kano sarauta ce wacce aka samu a Borno. Walidi a ai wallahi yana ƙoƙari. Shi walidi wannan ake walidi ai
Ina mutumin?
Yana gidan oga.
Ke ma fa kin zama oga koye ko? Eh? To ai shi kenan.
Wakilin Wamban Kano ne. Wakilin Wamban Kano.
Ya garin?
Wakilin Wamban Kano ne.
Yanzu kin daina jin tsoron dawaki a duniyar nan ta. Eh?
Ya aka katse.
Wajen nasa.
Ka cire. Cire shi ma kawai.
Haka za ka mutu. Ka ɗauka? Ya cire tallan?
Tallika ne har yanzu.
Kawai sai ji ne kana cikin magana kawai sai ya ko kuma kana jawabi ma ya ce ba to Jabir, yanzu lokacin za mu je mu karɓi saƙon, sai ya gama.
Kaga sai in ci wa yake aikin ne, wa DC eh kai ne da zan kira shi.
Madara mai kama da nono. Daga shi sai da nisa. Hakimai.
Wa ya ba ka mun hoto kai ba? Kuma abin ya yi da kyau.
Ya waye ne ne yau?
Ah, ka gama ɗaukan hoto ka tafi.
Ka san mahaifinsa ya yi sarkin Kano, kakansa ya yi sarkin Kano. Wannan to ƙwarya da ƙwarya da jeri je. Shi ya kakansa. Ne. Zo ka karɓa ba da saboda abinci. Eh, wannan
Ka daina mana wannan irin wannan za ku saka sai ka ce mu to wannan lokaci ne da za mu tafi sashin talla, ka daga mai kai magana ne kuma sai in ka sai in tare ka au sai ya yi ƙyale ku. To yanzu ina ta zuba wanda ma mun tare ake yi, kaga ai ta zuba. A'a, ba haka ake ba. Ai ka'ida mai sauraro ma ai yana so ka mai haka. Ce mai zaka to masu to wane a yanzu wannan lokaci dan tsayar ta, bari mu je ga sashin talla domin mu karɓi sakonnin mu, idan muka dawo kuma sai mu ci gaba. To kaga ni zan ankara kuma kai ma kaga ka faɗa wa mai sauraro, mai sauraro ba zai ci kawai ka yanke lokaci ba. Eh, shi ne dama. Za ka yi albarka, eh, yaushe ne? Ai muna gama daga nan za mu ce. Allah. Eh, mun yi zuwa wallahi, eh, mun fasa zuwa wallahi. To ba isa muka fito da wurin mu dama saboda sun kalan kowane ya muka fito. Shi ke da ya jima. Wallahi ga annabi. Ai, kuma da annabi ne. Ka san wuce za su. Sarki ya ce ko To tawagar 'yan Libudi a wannan lokaci, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, za su ke.
Shi ne sarkin Libudin. Tawaga kasa.
Amma na hoto ba.
Alhamdulillah.
Ya aiki? Ni wala mun shigo. To a wannan shine yake nuna cewa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero na dab da shigowa wannan waje, duba da za a duk lokaci da ke dab da wucewa talabijin Kano shi ke nuna alamar cewa mai martaba sarki na dab da karatuwa. Sai kuma Sarkin Sulke wanda shine yake giftawa a wannan lokaci. Ah, daga. Daga ya gari.
Lafiya.
Allah, alhamdulillah. Tawagar Santurakin Kano. Ai, kawai a tsaya waje ɗaya in ba haka wallahi. To ko ta ina ma wuce suke. Wato tawagar Yariman Kano wacce kuma a wannan lokaci ta ce take giftawa kamar yadda masu kallon mu kuke gani a halin yanzu, wanda kuma a bayan su na ganin fadawan Kano wanda su ma ga su nan sun shigo da 'yan bindiga su ma wanda su ne a gaba, kowane yana ɗaukar ɓangare domin ya tsaya wajen nuna cewa mai martaba sarki ya shigo wannan waje. Martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero ga can a waje wanda tuni na riga na hango wato lemarsa take nuna cewa mai martaba sarki zai shigo wannan waje. 'Yan bindiga tuni sun riga sun shigo wannan waje. Tawagar Yarima ita ce a gaban wato tawagar sarki wanda ga su nan 'yan bindiga wanda wannan lokaci wato 'yan baka su ma suke giftawa kamar yadda kuke ganin su, ga su nan 'yan baka ne suke giftawa su ma a wannan lokaci tare da sarkin su.
SA ɗin shugaban ƙasa, Sarkin su shi aka yi sabon SSA to the President on Chieftaincy Affairs.
Jabir, yo baya, koma can zai.
Ya kowa
Ali!
To daga ji kamar yadda kuke gani 'yan bindiga kenan ke nuna cewa kai yara.
Sarkin Aska, Sarkin Askan Kano, ga shi nan. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero ya riga ya shigo wannan waje. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani. Mai martaba sarki.
Wuri bayan wuri.
Gwamnan Kano Alhaji Abba.
Uwar sarki ta fara shigowa. Ga kuma samari. Kama wajen gabas da gari. Ga shi ke wasu. A wannan tambaɗar fa kaɗan faɗanta. In aka fasa wannan mai wari ne a zo. Eh, haka yake kai ko daga ne ka. Ni
Gwamna, kai ka san da gani kawai. Allah ya nuna masa.
Da'ira. Ga Allah ya ƙara sarki. Kai, ku shiga tijabi. Eh, ai ga shi nan. Su shigo nan wajen. Eh, kuma ku shigo nan mana. Bakin zaki. Kamar yadda muke faɗa, in history, it was Sarkin Kano Muhammadu Rumfa who started to ride hawan Dawakin Zage during the war with Katsina.
A'a, ni ban ma kai manzo yana wucewa.
Lafiya bantan mali. Sauka lafiya mashasha. Lafiya dubu jiran mutum ɗaya. Lafiya alfanna. Lafiya sakamakon bako. Sauka lafiya bantan mali. Allah karya makiyanka. Allah ya ji dan baba. Allah ya karya makiyanka. Allah ya ji dan baba. Allah ya kara lafiya daga gasa. Ka lafiya mashasha. Sauka lafiya alfanna. Sauka lafiya dubu jiran mutum ɗaya. Allah ya nuna mana waldin jibili.